Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Aisha Aliyu Jafar ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai a agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai kenan a agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa Majalisar Ɗinkin Duniya ta gargaɗin cewa 'yan Lebanon ba su da wata mafaka a baki ɗaya ƙasar a yayin da Isra'ila ke ci gaba da kai hari kan Hezbollah. Jamus ta ce wakilai daga Amurka da Iran na shirin ganawa a Pakistan kan yaƙin da ake gwabzawa tsakanin su. A Najeriya, wakilan jam'iyyar APC mai mulki daga sassa daban-daban na ƙasar na ci gaba da isa filin taro na Eagle Square da ke Abuja gabanin fara babban taron jam'iyyar nan gaba a yau Juma'a.
Muna shirye-shirye, waje ya ɗinke ɗib, an ɗau harama, ana shigowa da delegate-delegate wanda suka zo daga jihohi musu accreditation, sannan yanzu ana kawo su nan a filin Eagle Square inda za a yi taro, sannan kuma daga baya shi shugaban ƙasa ya hallara. To da ya zo za mu fara taro.
Za kuma mu ji yadda hukuncin ɗaurin shekaru 5 da aka yanke wa wani ɗan jarida a jamhuriyar Benin ke janyo kace na ce da muhawara kan 'yancin 'yan jarida. To akwai waɗannan da ma wasu rahotanni, amma sai na fara da karanto labaran duniya. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce a yanzu haka babu wani wuri mai aminci ga fararen hula da za su nemi mafaka a Lebanon, har a Beirut ma, babban birnin ƙasar. Isra'ila na ci gaba da kai hare-hare kan ƙungiyar Hezbollah da ke samun goyon bayan Iran a kudancin Lebanon. Wakilin UNICEF a Lebanon ya ce fiye da yara 120 da aka kashe yayin da aka raba kusan 370,000 da mahallansu. A gefe guda kuma, hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniyar ta ce kimanin mutum 150,000 a kudancin Lebanon aka katse daga sauran ƙasar bayan da Isra'ila ta lalata wasu gadoji da ke ratsa kogin Litani. Cikin dare an yi tajin ƙarar fashewar wasu abubuwa a yankunan kudancin birnin Beirut. Ministan harkokin wajen Jamus ya ce wakilai daga Amurka da Iran na shirin ganawa domin tattaunawa a Pakistan. Da yake magana da gidan rediyon Jamus, Johann Wadephul ya ce ƙasashen biyu sun tuntuɓi juna ta hanyar da ba kai tsaye ba, kuma a yanzu ana shirye-shiryen yin magana kai tsaye. A cikin 'yan kwanakin da suka gabata, Shugaba Trump ya ce ana tattaunawa da Iran da kuma yiwuwar cimma kawo ƙarshen yaƙin. Sai dai wani rahoto na baya-bayan da jaridar Wall Street ta wallafa ya ce ma'aikatar tsaron Amurka ta Pentagon na duba yiwuwar tura ƙarin sojoji ta ƙasa kusan 10,000 zuwa yankin Gabas Tsakiya. Wasu bayanai da BBC ta yi nazari kansu sun nuna irin mummunan ɓarnar da hare-haren da aka kai a Tehran, babban birnin Iran, suka yi tun bayan soma yaƙin Amurka da Isra'ila. Sakamakon binciken ya nuna cewa Isra'ila ta jefa bama-bamai 3,600 a birnin a cikin makonni 4 da suka gabata. Akalla ofisoshin 'yan sanda 40 da sansanin rundunar 'yan sandan farin kaya ta Basij aka kai wa hari, da dama daga cikinsu kuma na yankunan da al'umma ke zaune. Hotunan da 'yan jarida masu zaman kansu suka tattara daga yankin Risalat na birnin sun nuna wani gini da aka yi ƙasa-ƙasa da shi. Mazauna yankin sun ce an kashe mutane 40 ko 50 a wani hari da aka kai a wurin makonni 2 suka gabata. Sai dai rundunar sojin Isra'ila ta shaidawa BBC cewa ta kai hari ne kan wani ginin soji da Basij ke amfani da shi. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Shugaba Zelensky ya ce Ukraine ta kula yarjejeniya da Saudiyya don musayar ƙwarewarta kan harkar samar da na'urori da fasahar kare sararin samaniya daga harin jirgi mara matuƙi. Mr. Zelensky ya ce masarautar na fuskantar irin hare-haren makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa daga Iran da Ukraine ɗin ta kwashe sama da shekaru 4 tana kakkaɓowa wanda Rasha ke harbawa. Gabanin ganawarsa da Muhammad bin Salman, Zelensky ya wallafa a shafinsa na Twitter cewa yarjejeniyar ta shafe fagen wasu kwangiloli a nan gaba da haɗin gwiwa a fannin fasahohi da kuma zuba jari.
Austria ta zama ƙasa ta baya-bayan nan cikin ƙungiyar Tarayyar Turai (EU) da ta haramta amfani da shafukan sada zumunta ga yara 'yan ƙasa da shekaru 14. Hakan ya biyo bayan doguwar tattaunawa da aka yi tsakanin gwamnatin haɗaka ta ƙasar. Da yake sanar da shirin, mataimakin shugaban gwamnatin ƙasar Andreas Babler ya ce abu ne mai wahala iyaye su iya ƙayyade yadda 'ya'yansu ke amfani da waɗannan dandali, waɗanda a cewarsa an tsara su ne da gangan don yara su dogara da su ko su jarabtu da amfani da su. To ƙarshen labaran duniyar kenan. To yanzu kuma sai rahotanni. Ma'aikatar tsaron Amurka ta ƙi cewa komai kan rahotannin kafafen yaɗa labarai da ke cewa tana nazarin yiwuwar tura ƙarin dakaru 10,000 zuwa Gabas ta Tsakiya. Jaridar Wall Street ta ruwaito cewa ƙarin dakaru za su baiwa Shugaba Trump ƙarin zaɓin matakin soji da zai iya ɗauka, duk da cewa gwamnatinsa ta ce tattaunawa da Tehran domin kawo ƙarshen yaƙin. Ga rahoton Ibrahim Yusuf Muhammad.
Shugaba Trump dai bai fayyace matakin da yake shirin ɗauka ba, don haka gwamnatin Iran da sauran ƙasashen duniya ba su tabbatar da manufarsa a halin da ake ciki ba. Rahoton da jaridar Wall Street Journal ta wallafa na cewa za a iya tura ƙarin dakaru 10,000 zuwa yankin, wata alama da ke nuni da cewa yaƙin na iya ƙara ƙazancewa, ko da yake har yanzu adadin sojojin Amurka da ke yankin bai kusa da abin da ake buƙata don afkawa yankunan Iran ta ƙasa ba. A ɓangaren diplomasiya, ministan harkokin wajen Jamus ya ba da ƙarin tabbaci cewa ana gudanar da tattaunawa ta bayan fage tsakanin Amurka da Iran, yayin da shugaba Trump din ya ce Iran na nazarin daftarin da aka gabatar mata.
So I gave them a 10-day period. They asked for 7, and I said, "I'm going to give you 10."
Na ba su wa'adin kwana 10, kwana 7 suka nema, sai na ce zan ba ku 10 saboda sun ba ni jiragen ruwa. Mun yi maganar jiragen ruwa takwas na kyautar da suka bani kwanakin baya, amma sun buƙaci kwana 7, amma na ba su 10. Na ce kuna da kwana 10, kuma sun nuna godiya kan hakan.
And they were very thankful about that.
A halin da ake ciki kuma, Isra'ila na cigaba da kai munanan hare-hare kan Iran, ciki har da wani wuri da ta ce a ya ƙunshi cibiyar kera makamai masu linzami da kuma nakiyoyi. Isra'ila ta ce ta yi wa rundunar sojin ruwan Iran mummunan illa ta hanyar kai hari kan cibiyarta da ke Yazd, yayin da ita ma Iran ɗin ke ci gaba da mai da martani, inda ta harba makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa kan Isra'ila da sauran ƙasashen yankin Gulf, wanda ya haɗa da harin da ta kai kan babban tashar jiragen ruwa ta Kuwait. Rundunar sojin Iran da ta fitar da sabuwar sanarwa da ke nuna cewa mashigar Hormuz za ta ci gaba da kasancewa a rufe, kuma duk wani jirgi da ya nemi wucewa ta hanyar zai fuskanci tsauraran matakai. Ta kuma gargaɗi fararen hula a faɗin yankin da su ƙaurace wa yankunan da ke kusa da sojojin Amurka.
Rahoton Ibrahim Yusuf Muhammad kenan. To idan muka je Najeriya, wakilan jam'iyyar APC mai mulki daga sassa daban-daban na ƙasar na ci gaba da isa filin taro na Eagle Square da ke Abuja gabanin fara babban taron jam'iyyar nan gaba a yau Juma'a. Babban taron, wanda zai tabbatar da zaɓen shugabannin jam'iyyar APC na ƙasa, na zuwa ne yayin da ƙasar ke tunkarar babban zaɓe a 2027. Domin jin wani da ake toyawa, Muktari Adamu Bawa ya tuntuɓi Barista Ismaila Ahmed, mataimakin sakatare a kwamitin shirya babban taron, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi masa.
Wannan babban taro na APC shine taro na kashi na takwas tun da aka kafa jam'iyyar APC a shekara ta 2013. Mun yi taron mu na farko a watan Agusta a shekara ta 2014, wanda muka zaɓi shugaban jam'iyya, wato John Oyegun, har zuwa wanda aka yi na ƙarshe a shekara ta 2022, wanda aka fitar da ɗan takarar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Wanda suke riƙe da shugabancin jam'iyya wanda aka zaɓa a shekara ta 2022, wa'adinsu na shekara 4 zai ƙare a dare na yau na 27 ga watan Maris. Shi yasa za mu yi zaɓuɓɓuka wanda zai a mai wannan gurbin dama. Kuma kan yanzu wata 2 da suka wuce an fara daga mazaɓu 8,012 zuwa ƙananan hukumomi 774 zuwa jihohi 36 da Abuja da kuma shiya-shiya da muke da shi, inda aka zaɓi shugabannin shiyoyi daban-daban guda shida.
To yanzu wani hali ake ciki a yanzu haka?
Muna shirye-shirye, waje ya ɗinke ɗib, an ɗau harama, ana shigowa da delegate-delegate wanda suka zo daga jihohi, musu accreditation a sassa daban-daban na birnin Abuja, an tantance su, sannan yanzu ana kawo su nan a filin Eagle Square inda za a yi taron wannan babban taro.
Wato an tantance su.
Dan can an jima kaɗan manyan baƙi za su fara shigowa da shugabanni daban-daban da gwamnoni da shugabannin majalisa, daga baya kuma shi mataimakin shugaban ƙasa da shugaban jam'iyya.
Da kakakin majalisa da shugaban majalisar dattawa za su zo, duk za su zo, sannan kuma daga baya shi shugaban ƙasa ya hallara. To da ya zo za mu fara taro.
Kamar mukamai nawa ne yau za a tabbatar da zaɓen su a cikin wannan babban taron?
Zan iya tabbatarwa ba, amma dai kusan 32 ne ko zuwa 36 haka.
Kamar wani tsari aka bi na yin wannan zaɓen haka? Al misali, mun ji dai ana ta maganar maslaha maslaha.
Eh ƙwarai, to kamar yadda ka sani a al'adance a jam'iyya yawanci ana ƙoƙarin a ga yadda za a yi a samu sulhu tsakanin 'yan takarkaru daban-daban saboda kada ya zama abu ne da zai zo da rigingimu da sauransu. To wannan karan ma ina ga kaman an samu wannan nasarar, an samu an haɗa kan mutane.
To amma kuma ana magana delegate, su delegate ɗin me za su yi? An ce kamar delegate kusan dubunnai har 7,000 da wani abu.
8,000 ne da wani ɗan kai.
To me za su yi kenan?
Delegate sun, to dole in aka zo ko da an samu sulhu, ai sai delegate sun tabbatar da shi, abinda ake cewa tabbatarwa. Dole sai sun yi zaɓe sun nuna akan cewa sun tabbatar da wannan sulhu da aka yi wanda aka tsaida takara cewa an yarda da shi, saboda ko da mutum ɗaya ne ya tsaya takara in masu jam'iyya ba su yarda da shi ba to kaga ko aya ko matsala. Saboda haka wannan ita ce demokradiyya, haka tsarin mulkin jam'iyyar APC ta tanada.
Barista Ismaila Ahmad kenan, mataimakin sakatare a kwamitin shirya babban taron jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya. To har yanzu a Najeriya, matatar man Dangote ta sanar da rage farashin man fetur zuwa naira 1,200 a duk lita ɗaya. Ana dai sa ran wannan sabon matakin zai sauƙaƙa tsadar man da 'yan ƙasar ke fuskanta tun bayan ɓarkewar rikicin Gabas Tsakiya. Kafin nan dai ana sayar da litar man akan naira 1,500 a wasu sassan ƙasar, abin da ya haifar da tashin farashin kayayyaki da sufuri. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
A cikin sanarwar da matatar ta Dangote ta fitar, ta ce matakin zai matuƙar tasiri a yadda ake sayar da man a Najeriya, kuma zai shafi yadda kamfanin ke rarraba man ga manyan dillalan ƙasar. Wannan kusan shine na biyu da matatar ta Dangote ke ɗaukar matakin rage farashin tun bayan soma rikicin wanda ya haddasa ci gaba da tashin farashin a duniya. Duk da daga baya ya sake komawa matsayinsa tare da haurawa sama. To sai dai duk da wannan sanarwar, ƙungiyar dalalan man fetur a Najeriya na ganin wannan ragin farashin ba zai wani tasirin a zo a gani ba. Alhaji Salisu Tentan, shugaban ƙungiyar dalalan man fetur ta Ipman, ya ce rangwamen bai taka karya ya karya ba, don haka ba lallai ne tasiri ba.
Tsakani ga Allah, mu fa maganganun duk da za mu faɗa mun riga mun faɗe su ba iyaka. Maganar a ce ma wai an samu wani sauƙi da sauransu 1,200, mu 'yan kasuwan dillalan man fetur mu je mu so mu zo mu sai dama da al'umma mu sana mu farashin, ba wani rangwame, babu wani rangwame. Kawai abin da ya kamata a halin da aka samu muka samu kanmu ko kuma duniya ta samu kanta sanadiyan wannan yaƙi na Amerika da Isra'ila da Iran, kamata ya a ce tunda Allah ya hore mana arzikin ɗanyen man fetur, gurɓataccen man fetur ɗin nan shine crude, ya kamata a ce gwamnatin ƙasa ta Najeriya adadin crude da Dangote yake so a riƙa bashi, riƙa tace mana, a ci gaba da sayar mana da mai da sauƙi kamar yadda muke saya a naira 700 700 da wani abu.
Tashin farashin man fetur ɗin a Najeriya ya haifar da tsananin tsadar kayan masarufi da masu furi, inda a baya kafin barkewar rikicin ana sayar da lita ɗaya akan naira 850, amma daga bisani ya koma naira 1,500 a sassan ƙasar. Na kuma tambayi Alhaji Salisu Tentan ko zuwa wani lokaci 'yan Najeriya za su ga tasirin wannan ragin farashin.
Akan 1,200 da naira 45, yanzu an ce an cire 45 an dawo da shi 1,200. Mu dai muna nan ga irin shawarwarin da muke bayarwa, kamata ya yi gwamnati ta tausaya ma 'yan kasanta in son samu ne wannan gurɓataccen ɗanyen man fetur, tun da dai muna da shi, muna da wannan arzikin, a ga adadin abin da shi Dangote Refinery take buƙata a bata, a sayar mata, kuma a sayar mata akan farashi mai sauƙi irin farashin da, a ci gaba da haka, mu kuma ya riƙa sayar mana da sauƙi 700, mu zo muna sayar ma da al'umma a gidajen mai. Ina ganin shine mafi sauƙi.
Kimanin kashi ɗaya cikin biyar na man fetur na duniya na ratsawa ne ta mashigar Hormuz, wadda ƙasar Iran ta toshe sakamakon yaƙin da take yi tsakaninta da Amurka da Isra'ila, a wani matakin da ta kira na tsaro, da kuma hakan ya haddasa tashin farashin mai a duniya. Tun bayan somawar rikicin a Gabas ta Tsakiya, matatar ta samar da kimanin ton 456 na tataccen man fetur ga ƙasashen Cote d'Ivoire da Kamaru da Tanzania da Ghana da kuma Togo, abin da ke nuna tsananin buƙatar man da ƙasashen Afirka makwabtan Najeriya ke yi. Kazalika ita ma gwamnatin Najeriya ta tashi tsaye wajen samar da ƙarin motoci da ke amfani da makamashin CNG domin rage tsadar sufuri da 'yan ƙasar ke fuskanta.
Rahoton Zubairu Ahmad kenan. To yanzu ƙarfe 3 ne da minti 14 a Najeriya da Nijar. Aisha Ali Jafar ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC.
To gaba za mu sake komawa Najeriya, amma yanzu bari mu je Jamhuriyar Benin, inda hukuncin ɗaurin shekaru 5 da aka yankewa wani ɗan jarida Pascal Mitowade ya janyo kace na ce, inda ke tafka muhawara kan 'yancin 'yan jarida da tsaron ƙasa. Kotu dai ta same shi da laifin nuna goyon bayan juyin mulki a cikin wasu rubuce-rubucen da ya yi a shafukan sada zumunta, a daidai lokacin da hukumomi suka ce barazanar da ake fuskanta na hargitsewar ƙasa na ci gaba da tsananta. Ga rahoton Abdullahi Bello Diginza.
A jiya Alhamis ne aka yanke masa hukuncin ɗaurin shekaru 5 a gidan yari da kuma tarar saifa miliyan 10, kwatankwacin euro 15,200. Hukuncin ya haifar da nuna damuwa nan take daga masu fafutukar 'yancin 'yan jarida. Ƙungiyar Reporters Without Borders ta yi Allah wadai da hukuncin, inda ta yi gargaɗin cewa hakan na nuni da abin da ta bayyana a matsayin ƙara takurewar sararin da 'yan ƙasa ke da shi na bayyana ra'ayoyinsu a ƙasar. Wata 'yar jarida a ƙasar, Angela Peja, ta kira matakin alama mai haɗari, tana mai cewa hakan na iya yin kafar ungulu ga tsage gaskiya wajen bayar da rahoto da kuma daƙile 'yancin faɗin albarkacin baki. Sai dai wasu na ganin cewa dole ne a kalli hukuncin ta la'akari da tsaron ƙasa. Wani masanin siyasa, Expedit Ologu, ya ce a yankin da ake fama da juyin mulki akai-akai, hukumomi ba sa sako-sako da kalaman da za su iya halatta kwatar 'yanci ba bisa ka'ida ba. A farkon watan Disamban shekarar da ta gabata an ji karar harbe-harbe da fashe-fashe a Kwatano, babban birnin ƙasar Benin, yayin da wasu gungun sojoji suka yi yunkurin hafarar da shugaba Patrice Talon. Talon, wanda ake wa kallon makusanci ga ƙasashen yammacin duniya, zai sauka daga mukaminsa ne bayan kammala wa'adinsa na biyu idan an gudanar da zaɓe ranar 12 ga watan Afrilu mai kamawa. Shugaban, wanda ɗan kasuwa ne da aka fi sani da Sarkin Auduga, ya fara mulki ne a shekarar 2016. Ya amince da ministansa na kuɗi Romuald Wadagni a matsayin wanda zai gaje shi, inda zai kara da Paul Hounkpè na jam'iyyar adawa.
Rahoton Abdullahi Bello Diginza kenan.
Domin ci gaba da samun labarai da ɗumi su, sashen Hausa na BBC ya buɗe sabuwar tasha a manhajar WhatsApp.
Sai ku biyo mu a tashar tamu ta WhatsApp domin samun ingantattun labaran da suka shafi rayuwarku.
Sannan muna fata za ku ci gaba da bibiyar mu a Facebook, Instagram, YouTube da kuma X domin tafka muhawara akan labaran da muke wallafawa.
Kada ku manta, shafinmu na intanet wato bbchausa.com na ci gaba da wallafa labarai da rahotanni da bidiyo da kuma wasanni kan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.